Yanzu zan yi ihalarka, zan yi intikalinka daga nan na kai ka na haɗa ka da wani. A gaban nan kada ka sake tambaye ni akan wannan bashi. In ka tashi neman bashin ka, ga inda za ka je ka tambaye. An gane? Annabi ya ce idan mutumin wanda aka mi nakala ka zuwa gare shi idan mawadaci ne, annabi ya ce ka karɓi abin da hannu biyu. Idan bakin talaka ne ba, la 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 malam, wannan ba zai yi wa na za ka damfare ni malam, ka wahalar da ni, ka ƙara shigar da ni cikin wani duhun da ba shi ba ne malam. An gane? Idza utbi ahadukum ala mali'in, ma'ana mawadaci wanda yana iya biyan kuɗin kuma bai da me sakaci a cikin biyan kuɗin, bai da wasa da dukiyar mutane, to annabi sallallahu alaihi wasallam ka karɓi abin da hannu biyu, kuma abin zai zo maka da sauƙi. Misalin idan ni ina da magaran kana bi na jika 50, ni ina bin wani jika 50 a garin Difa, na ce to wane ina bin sa kaza, ka je yanzu ka sake tambaya, in ka tashi ne ka je gurin wani, ai yafi maka sauƙi. Eh, shi kullun kana ganin sa a garin, in kun haɗu zaka iya tambaya wancan fa na da magaran, akwai wahala. Kaga abin akwai sauƙi ko ba sauƙi a ciki?
Shi ya iya.
Eh,
A
wani
wancan wanda kamar yanzu wanda ake bi a
a dole ne, ai kuɗi na a gurinka. Na ce to yanzu wani yana bi na jika 50.
Wancan mai damu ne.
Eh,
Ina ne mai damu ne
a shi mai kuɗin mai bashin, a don me?
Eh, shi wancan bai sani.
A dama sai ka amince mutumin da ka san da cewa idan aka ce maka wane ne 100% baka da illa. A dama wanda malam ban san shi ya zan karɓi wannan ba, ai duhu ne wannan. Sai in na amince na san wane kuma yana biya, da an maida ni zuwa gare shi kenan magana ya kare da ni da wancan, babu wata alaƙa tsakaninmu da shi. An gane? Tayyib. To idan mutumin baka bin sa kuɗi, sai ka ce to kai yanzu ka cika damu na game da wannan bashi, zan haɗa ka da wani, in ka tashi neman bashin ka je gun wani, amma ba na bin sa ko sisi. Me ake kiran wannan lamarin? Wannan wakilci ake ce masa. An gane? Wannan wakilci ne, ba hawala ba ce. Hawala shine me kenan? In yi tahwil ɗinka zuwa ga wane, ma'ana na haɗa ka da wane, to ana kiranta hawala in dai kana bin sa kuɗi wane. Amma baka bin sa kuɗi fa, kwanon shi amininka ne, duk abin da ka zartar kamar shi duk ɗaya ne. To wannan ana kiranta mi? Wakala, wakilci. An gane? Ana kiranta wakilci kenan. Akwai bambanci tsakanin mi lamuran guda biyu. Fa iza utbi ahadukum ala mali falyatba. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin da kake bin sa bashi, in dai bai biya ka ba, ya cika jinkiri, babu illa. Kana in ka zo da ka rinka danna mai ashar, babu illa. Annabi ce yahillu irduhu, wanda ba suna cin kuɗin ba sa biya ba, da ka zo da kurin malam ka baje koli a kansu, dan in ya ji malam da gudu zai biya ka.
Na'am.
Yahillu irduhu, annabi ce.
Kuma ya sa baki.
Wa habsuhu, kuma annabi ce ya halatta a je shagon sa malam a yi mi a ɗau kayansa, hukuma ta ɗau kayan ta sayar ta biya bashin mutane. Kuma ana daga cikin a maimi a tamna tsakuwa dan aya ta yi wannan kurin a kara mashi ya yi sati ɗaya. A'a, shi ɗin a kashi kurkuku.
A fara mai kyaure.
Eh mana, amara mai kyaure sati ɗaya ya halitta, duk yana cikin na addinin musulunci. Shine ya hillu irduhu, ma'ana wa uqubatuhu. Uquba a ɗau dukiyarsa a saida a biya kuɗin mutane, abin da ya rage a jefar masa kuma a je a rihe shi.
Yanzu malam, kamar wanda ya ci bashi, ya ci bashi kuma ka zo ana ta jajen shi cikin fada, in ya sa baki.
Na'am. Kamar ka isa baki.